لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki da ya ƙaddare mu da kawowa wannan shekara ko wannan wata na Zulqada, wanda bayan shi muke fuskantar watan Zulhijja don gudanar da rukuni daga cikin rukunan musulunci, wato aikin haji. Bi idhnillah, wannan sautu na bidiyo zai kawo muku a taƙaice ayyukan aikin haji da abin da ya kamata alhaji ya yi tun daga miƙati zuwa tawaful wada bi idhnillah, da kuma abin da ya sauƙaƙa na ziyarar Madina. Wannan shine majalisi na farko. Alhaji ya san cewa aikin haji ibada ce wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sharɗanta, kuma tana buƙatar ikhlasi, a tsarkake niyya, kuma ya sharɗanta ta ne ga wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi ikon zuwa, ya samu hali, yana da lafiya, yana da guziri, yana da hanyar da zai isa zuwa gudanar da wannan gagarumar ibada, sai kuma ya nemi dogaro ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa alhaji ya kai miƙati, wanda daga nan ne zai fara shirin ayyuka na aikin hajinsa. In ya isa miƙati, an so alhaji ya wanka don ya tsabtace jikinsa, ya sanya turare, kamar yadda hadithin Aisha radiyallahu ta'ala anha yake nuni akan haka. Amma kuma ba laifi ba ne don in ya zan cewa tun daga funduk hotel ɗinsu, masauki, ya shirya, bai dai niyya ba, amma dai ya shirya, ya sa ihramin shi, ba laifi ba ne tun daga wannan gurin ya sanya. Amma dai ya sani niyya da ɗaukan harama na aikin haji sai ya zo miƙati. In ya zo bayan ya yi wankan nan, ko in ce kafin ya wankan, za an so ya tsabtace jikinsa, ya aske gashi kamar gashin mara da na hammata, ya gusar da su, ya yanke kumba, kaga ya gusar da wasu datti da ke jikinsa. To an so haka. Sai bayan ya gama da wannan tsaftar, ya tsaftace jikinsa, so kaga yanzu wannan shiri ne don shiga wata ibada mai muhimmanci. Sai ya sanya gyautansa da mayafinsa. Wannan sanya gyautu zai iya, ya danganta da yadda zai yi, ya iya, ba kowa ya iya ɗaura, misali ka ce zani ba. In ya ga dama zai iya sa, in ba zai yi ba ya sa belt, sai ya ɗaure shi ko ya nannaɗe shi. Muhimmi dai ba zai sa wani wanda tufafi wanda yake ɗinkakke ba. Bayan ya shiri, ya sanya ihraminsa, in ya yi muwafaka da lokacin sallah, misali ta farilla, ba laifi ba ne sai ya tsaya ya sallah farillarsa. In kuma nafila ne, zai iya yin nafila, in ba a lokacin da aka hana yin sallar nafila ba ne, kamar bayan la'asar ko kuma bayan asuba. Su duk an so bayan ya yi wankan sai kuma ya zo Ya daidaita akan abin hawansa, in raƙumi ne, in mota ne, in jirgi ne, kai kuma mai inda abin hawa ne ya daidaita, ko ƙila ma ka ce in mota ne ya yi ki, za a fara tafiya, an yi harama tafiya kawai za a yi. To sai kuma ya niyya a cikin zuciyarsa, kuma ya furuci da abin da ya yi. Misali in ya ce Allahumma labbaika umratan, ko Allahumma labbaika hajjan, ko Allahumma labbaika hajjan wa umra. Ya danganta da wani irin aikin hajji zai yi, tamattu'i ne ko ifradi zai yi ko kirani zai yi. Bayan ya yi wannan furucin, sai ya ci gaba kuma da talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ba inda aka sharɗanta maka in za ka yi ibada ka furuci da abin da kake ko niyyarka sai abin da ya shafi aikin haji. Amma sallah ko azumi ko wasu abubuwa dai na ibadu banda aikin haji, ba sharɗanta maka furta niyya ba. A nan zan takaita game da abin da ya shafi miƙati. Insha Allah a karatu na gaba za mu kawo muku yanzu yadda ka shiga ihramin nan ko ka shiga harama, to me ya kamata akan wannan hanyar ka ta aikin haji, wannan ibadar, me ya kamata ka aikata, me ya kamata kuma bai kamata ka aikata ba, wato mahzuratul ihram, ababan da aka kyamaci ko ba a so wanda ya shiga harama ya aikata su. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.